أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da kasancewa a wannan lokaci wanda za a iya cewa dare ya dan fara ja, musamman lokaci da muke ciki na sanyi. Amma kasantuwan na san yan uwa dai ana gida, wasu kuma dai ana wajen neman sana'a. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa kowa sa'a. Wanda suke gida Allah ya zaunar da su lafiya, wanda suke waje Allah ya ba wa kowa arziki mai albarka. Alhamdulillahi yan uwa, kamar yadda kuka ga title, a gurguje insha Allah Tabaraka wa Ta'ala yau ba danne danne, zan yi ƙoƙari in yi abin da zan yi cikin gaggawa in naɗe tabarman shirin. Wato za ku ga na rubuta "Reshe ya juye da mujiya, zama na biyu", wanda saƙo zuwa ga Honorable Triumph, wanda alhamdulillahi ko da ban ce komai ba, kamar yadda na faɗa, muna da 'yan uwa irin su Mala Abbas Sadauki wanda sun isar mana insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mala Shiru Sani, ahlan bikum. Mala Isa Ahmad, Malam Mahmud, Mala Habibu Musa, Honorable Jagaban Gora. Wato amma honorable ba honorable ku din ba, ku bar mu da wancan honorable din, Allah ya ƙara girma, da dukkan sauran yan uwa dai waɗanda ga su nan na gansu a cikin comment section, ahlan bikum. Wato reshe ne yake juyewa da mujiya, kuma kun san in Allah ya yanka maka kazan wahala to baka da mafita sai ka fige. In dai Allah ya yanka maka kazan wahala, baka da mafita sai ka fige. To abinda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabi Malam Idris Abdulkadir, ahlan, abinda Allah ya jarrabi wannan bawan Allah da shi shine Allah ya yanka masa kazan wahala, yana kuma ta figewa, yana ta figewa, yana ta figewa. Matsalar ka ƙwaya ɗaya, honorable, wato baka iya taɓo abokin faɗa ba, baka iya taɓo abokin faɗa ba. Ni ina da nacin da in na kama gaba to ba na haƙuri sai na karya. Ai Malam Salisu Ibrahim Ma'az, ahlan. Wato in na kama gaba sai na karya, kuma na kama ka gabas ka yi mummunan wato makoma ta yadda ka sake na riƙe maƙogananka, kuma wallahi tallahi sai na hana ka magana a dai kan wannan abin. Dirran da ka yi magana akan wani abu to sai Allah ya kunyata ka. A bayan na yi masa wancan saƙon reshe ya juye da mujiya, jiya na yi masa wani saƙo akan maganganun Jafaru da ya yi wa Annabi rashin kunya. Ya zamana ya Annabi ya faɗi abu, ya ce a yi riko da jikokinsa, ya ce shi ba zai yi riko da jikokin ba, wai ya zo yana ba Jafaru kariya. To da yake bidiyon da na samu, na samu bidiyo ne gajere, guntun bidiyo shi aka nuna min. To sai zama na taƙaita raddi na jiya akan wannan guntun bidiyon. To yau kawai muna zance da yan uwa suke cewa ai sun ji kamar ma ya yi magana a cikin maganganu, wai lokacin da yake min raddi ya ɗauko maganan Algumari, wato maganan Algumari wanda wai Gumari ya zazzagi Shehu Tijjani, ya ce ga shi dama shi ma a gurin ya taba zuwa ma har ya shige ta jikin raudan Shehu Tijjani ya ga an yi kaza, Gumari ya zagi Shehu Tijjani. To wannan magana ni tana bani mamaki. Na daɗe ina mamakin menene hikimar da Wahabiya suke ɗauko maganan Gumari su ce wai Gumari ya taɓa Shehu Tijjani. To sai me yanzu in Gumari ya taɓa Shehu Tijjani sai mu bar Tijjaniya? Da ya taɓa Shehu Tijjani sai aka bar Tijjaniya? Su ne ba su sani ba, ko Gumari ya taɓa Shehu Tijjani, mahaifin Gumari shi kuma yana ƙaunar Shehu Tijjani sosai, mahaifin Gumari shi kuma yana ganin girman Shehu Tijjani. So in Gumari ya taɓa Shehu Tijjani shikenan yanzu ya zama hujja ku dinga kafa mana Gumari ya zagi Shehu Tijjani. Me hikima haka? Ku yanzu ba gashi kuna zagin Shehu Tijjani ba, da kuka zagi Shehu Tijjani shikenan wani ma sai zo ya mun hujja sai ya ce ai ya ga honorable ko ya ga Jafaru ko ya ga Albani ko ya ga wani ya yi magana akan Shehu Tijjani ya zagi Shehu Tijjani. So what? Ba gashi kuna zagin Shehu Tijjani ba?
To dama kamar yadda na yi muku alkawari, wato na riga na faɗa, ina da ƙa'ida ƙwaya ɗaya da nake tafiya. Ni ba wahabiye ni baya ɓata min rai, baya sa mun kunci alal idlaq. In kana nema wanda zan kalli maganansa in sha ruwan sanyi in yi bacci cikin kwanciyar hankali saboda na san zan rama, to ba wahabiye ne. Duk wanda ka zo ka ce min wai gashi ka taɓa Shehu Tijjani, ka yi wani magana kan shi, ka kwantar da hankalinka, ka ci bashi ne sai na biya. Wallahi tallahi bashi ne. Ni ba ka ma daga ka ma cire hankali. Duk ran da ba wahabiye na gan ido na yayi tozali da wasu maganan ka kayi dan ka taba ni, ka taba Shehu Tijjani, na rantsi da Allah ka ci bashi. Ko ba a lokacin ko ina wani abu, kawai zan yi dariya ne, zan ajiye abin, na san bashi. Kuma in na tashi biyan bashi na, ni biyan bashi mai kyau nake yi. Ina biyan bashi wanda in na gaya maka shi sai ya ɗoɗanu har cikin ƙoƙon zuciyanka. Yana daga cikin wautan ku wahabiya da shirme da dattin ƙwaƙwalwa da kuke da shi, wai ka dinga ɗauko ka ce Gumari ya yi magana akan Shehu Tijjani, Gumari ya yi magana akan Shehu Tijjani, so what? Sai mu bar Tijjaniya don Gumari ya yi magana akan Shehu Tijjani? Ina ruwanmu da wani Gumari kuma ya yi magana akan Shehu Tijjani? To amma alhamdulillah, a da mudin da kuka yi mana awu, da shi za mu yi muku awu mu ma. Mudin da kuka auna mana kuka ce Gumari ya ce akan Shehu Tijjani, honorable, kom zo ka ji karatu. Mudun da ka auna cewan Gumari ya yi magana akan Shehu Tijjani, ni ma da wannan mudun zan auna maka. Tunda dai Gumari kai shine hujja a wajenka, kana sukan mu da cewan ya zagi Shehu Tijjani, ya faɗi baƙaƙen maganganu akan Shehu Tijjani, wannan ne yasa kake ganin wajibi mu bar Shehu Tijjani. To kai ma zo ka ji da mudun da ka Gumarin da ka faɗa, zo ka ji ra'ayin Gumari akan Ibnu Taymiyya. Ba shikenan ba? Gaba in za ka yi karatu, lokacin da duk wani bawabi zai ɗauko Gumari ya ce Gumari ya zagi Shehu Tijjani, abu mai sauƙi, sai ka ɗauko sai ka ce Gumarin na ya zagi Shehu Tijjani kuma ya zagi Ibnu Taymiyya, ya yi maganganu akan Ibnu Taymiyya. Don haka hukuncin da kai wa Shehu Tijjani, kai wa Shehu Tijjani dan Gumari ya zage shi, irin hukuncin za ka yi wa Ibnu Taymiyya. Saboda da yanzu za ka ji ra'ayin Gumari akan Ibnu Taymiyya. Da na yi niyan ma ka ji ra'ayin Gumari akan Albani, duk da Albani abokinsa ne, mu'asirinsa ne, sun haɗu. Ka ji ra'ayin Gumari akan ɗan Abdulwahabi, ka ji ra'ayinsa akan Zahabi, ka ji ra'ayinsa akan Ibnu Kasir. Amma na kawar. Ibnu Taymiyya dai, wanda shine muke ganin dama dama in an ambaci Shehu Tijjani za mu iya ambatansa, wanda ba wai ya kai wani abu ba ne. Zo ka ji ra'ayin Gumari, eh, ka ji ma'auni mai kyau. Yan uwa, da Allah ku yi haƙuri, yau karatun mun Allah yadda ba daɗewa zai yi ba, dan wani abin da na san da shi tun jiya ma, da tun jiya na auna masa. To amma gashi, Lawali honorable, come here, zo ka ji ra'ayin Gumari akan Ibnu Taymiyya a cikin littafin dai da kuke kafawa. A duba littafin sa Junatul Attar, a duba juz'i na farko, shafi na 5, ku lissafa min maganarsa ta farko akan Ibnu Taymiyya. Ga abin da yake cewa: fa inna kulla mubtadi'in, duk wani ɗan bidi'a a duniya, wa dalin, da dukkan wani ɓatacce na duniya, ba'adal muqallidati, bayan masu taƙlidi, inna ma dalla, wannan ɓatacce ɗan bidi'an ya ɓata ne, hatta kafara, har sai da ya kai matakin promotion ɗin ya zama kafiri, bi qira'ati kutub Ibn Taymiyya, ta yawan karanta littattafan Ibn Taymiyya. Ya kaji wani rabul Gumarin da kake cewa ya soki Shehu Tijjani, to kaji mai faɗa kan Ibnu Taymiyya. Duk wani ɗan bid'a a duniya da batacce da wani kafiri ya kafirta, ya zama ɗan bid'a ne, ya zama batacce ne ta hanyar karanta littattafan Ibnu Taymiyya. Kaji maganan Gumari akan Ibnu Taymiyya na ɗaya. Maganan Gumari akan Ibnu Taymiyya na biyu, a cikin the same littafi, a shafi na 34, ga abin da yake cewa: wa kazaba wallahi Ibnu Taymiyata, Ibn Taymiyya na rantsi da Allah ya yi ƙarya, muta'ammidan, da gangan, fi kazibihi, cikin ƙaryansa, fala'anatullahi alal kazibina, Allah ya tsine wasu Ibn Taymiyya maƙaryata. Kaji me faɗa? Allah ya tsine wa Ibn Taymiyya. Ya yi magana kan Shehu Tijjani, to ga Ibn Taymiyya, ɗauko yanda ka ɗauko na Shehu Tijjani, ɗauko wannan ma ka karanta wa mutane. Eh, sai mu ji kuma meye matsayin Gumari yanzu a wajen ku. Ai ga Gumari ya ce kaza kan Shehu Tijjani, to ga Gumari ya ce kaza kan Ibnu Taymiyya. Allah ya tsine wa Ibnu Taymiyya, in ji Gumari. Guri na biyu, mu tafi guri na uku a cikin the same littafi, juz'i na 3, shafi na 125. Bar ku ji me ya ce akan Ibnu Taymiyya. Ya ce Ibnu Taymiyya Fi khubusihi, Ibn Taymiyya fi khubusihi, cikin ƙazantar aƙidarsa, wa waqahatihi, da rashin mutunci irin nashi, wa jur'atihi, da tsaurin idansa, wa tajahuruhi, da fito na fitansa, bi adawati ahlil baiti, mutum ne da yake adawa da iyalan gidan manzon Allah. Jiya mun ba da misali a karatun jiya, kowa ya tabbatar haka. Nan kan muna tare da Gumari a nan, duk abin da Gumari ya faɗa a nan muna tare, yayi daidai. Ya ce qabbahu Allah, Allah ya walakanta Ibnu Taymiyya. Ya ce qabbahu Allah wa akhzahu, Allah ya kunyata Ibnu Taymiyya. Gumarin da kace ya zagi Shehu Tijjani, kaji mai faɗa kan Ibnu Taymiyya. To yaya kaga ma'auninka ya faɗi automatically. Wauta ne, dattin ƙwaƙwalwa ne yake damun ku, rashin hankali, rashin basira, rashin tunani irin naku. Wai ka ɗauko ka ce Gumari ya ce kaza kan Shehu Tijjani. Kar a je ma a ji in kun ga ra'ayin Gumari akan ɗan Abdul Wahabi, shugaban yanke-yanke da dasa bama bamai na duniya, ɗan Abdul Wahabi, na rantsi da Allah kun ga ra'ayinsa za ku sha mamaki. Kusan kafiri kawai yake ɗaukan da Abdul Wahabi, kafiri mutlaqan. Sai ku zo ku damu mutane, Gumari ya ce akan Shehu Tijjani, to Gumari ya ce akan Ibn Taymiyya. Ku ba shi kambun wilaya yanzu, ga abin da ya faɗa akan Ibn Taymiyya. Kun ji wannan guri na nawa kenan muka karanta? Guri na uku ko guri na huɗu? Eh, guri na huɗu. Akwai littafinsa mai suna Qat'ul Uruq Alwardiyya, ga abin da yake faɗa a ciki, shafi na 11, gashi abin da yake faɗa. Fa Ibn Taymiyya, kun ga Ibn Taymiyya alal haqiqati, a magana na gaskiya, waqihun, tsohon ɗan iska ne, in ji Gumari. Fa Ibn Taymiyya, kun ga Ibn Taymiyya alal haqiqati, magana ta gaskiya, in ji Gumari, yace a gaya wa Honorable Triumph ga sako, in ji Gumari. Bari ka ji Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya alal haqiqati, Gumari yace a magana ta gaskiya, waqihun, ɗan iska ne. Qalilul haya'i, na fahimci Ibnu Taymiyya bai da kunya. Faqidu shu'uri bil mubalat, shi wato abinda duk yake yi ma bai nuna ya damu ba, duk batan da yake ciki bai nuna ya damu ba. Ba ni na zagi Ibnu Taymiyya ba fa, ba ni bane, Gumari ne. Kar wani ya zo ya ce yanda kuke yawan mana sharri kullum, Abul Fatih mai zagin malaman sunna, ni a babu. Gumari, Gumari, Gumari ne, Gumari ne ya yi wa Ibnu Taymiyya wannan tambareririyan. Gumari ne ya masa wannan cewan Ibnu Taymiyya dan mutumin banza ne, sannan kuma bai da kunya. To bayan wannan littafin ka tafi, yana da littafi mai suna Albaharul Amiq. A cikin Albaharul Amiq bari mu ji me yake faɗa. Ga wata 'yar doguwar maganarsa, juzu'i na 1, shafi na 51. Ya ce amma mislu Ibn Taymiyya, kun ga misalin mutum irin Ibn Taymiyya, fa huwa aduwullahi. Ibn Taymiyya baƙin abokin gaban Allah ne, wa rasulihi, maƙiyin annabi ne. Ibn Taymiyya maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzo Allah ne, in ji Gumari. Mujrimun, ɗan ta'adda ne. Gumari, Ibn Taymiyya ɗan ta'adda ne. Khabithun, mai mummunan nufi. Dalun, Ibn Taymiyya batacce ne, in ji Gumari. Mudillun, mai batar da bayin Allah ne, in ji Gumari. Lam yaktasir aduwullahi ala bughdi sufiya, wannan makiyin Allah Ibn Taymiyya bai tsaya akan kin sufaye ba kawai, bal abghada ila qalbihi alfajir minhum ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya cika zuciyarsa bayan kin bayan Allah sufaye da kin iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa awwaluhum, farko daga cikin iyalan annabi wanda Ibnu Taymiyya yake ki, wa ashadduhum siqalan ala qalbihi, wanda Ibnu Taymiyya baya son sa, baya kaunansa a zuciyarsa, Ali ibn Abi Talib alaihi salam, shine Sayyidina Ali. Shine Sayyidina Ali. Gumari, ba ni bane, ba ni bane, kai haƙuri dan Allah dan annabi, ku yi haƙuri wa biya. Gumari, Gumari ne yake faɗa. Gumarin da kuke caza Shehu Tijjani dai shi yake faɗan wannan magana kan Ibnu Taymiyya. Yace fasabata nifaquhu, dan haka munafurcin Ibnu Taymiyya tabbataccen abu ne, munafiki ne, in ji Gumari. Bi nassil hadisi sahih, ta yanda hadisi ingantacce ya zo yi mana bayani. Faman sammahu, to daga yau ga Gumari zai ba wa salafiyawan duniya saƙo, zai ba wa su honorable saƙo. Gashi abin da yake faɗa, ya ce ba fa in ji ni ba, in ji Gumari, ya ce in baku. Ga abin da yake faɗa: faman sammahu ba'adu, bayan ka ji wannan maganan nawa, in ji Gumari, duk wanda ya ƙara ambatan Ibnu Taymiyya ya kira shi da Shaykhal Islami, shine shehin musulunci, fa huwa munafiqun. To kai kanka da kace Ibnu Taymiyya shaykhul islami munafiki ne, dalun, batacce ne, misluhu, Irin Ibnu Taymiyyan qabbahu Allah, kai da kace Ibnu Taymiyya shehul Islami, kai ma Allah ya tsine maka albarka. In ji Gumari. Gumari ya zagi Shehu Tijjani, to nan yaban Ibnu Taymiyya yi. Dan ran da ka ɗauko Gumari ya zagi Shehu Tijjani, ɗauko waɗannan maganganun na Gumari ka haɗe su guri ɗaya, ka haɗe su guri ɗaya. Haka ake karatu. Amma sai ka rasa, ni ban taɓa ganin mai dattin ƙwaƙwalwa irin basalafe ba. Wawa kawai. Yanda Annabi ya faɗa, ya sifanta ku, ya ce ku ɗin nan sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani. To basalafi haka yake, wawa. Yanzu ka san Gumari ya yi magana akan Ibnu Taymiyya haka, kuma sai ka zo kana ɗauko min cewa wai Gumari ya ce kaza akan Shehu Tijjani, tunda ka san dai dole zan je in leƙo in ga me ra'ayinsa akan Ibnu Taymiyya. Kaga basalafi ka zama wawa. Yanda manzo Allah ya faɗa ya ce ku ɗin nan sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani. Wallahi tallahi wawaye ne ku a tunani. Ban taɓa ganin wawa gauɗe irin basalafi ba. Kaga kana cewa wai Gumari wai ya yi magana akan Shehu Tijjani, to nan yaban Ibnu Taymiyya yayi, ya yabi Ibnu Taymiyya, bismillah, to gashi ka karanta mana mu gani. Ka da Allah yan uwa ku daina kula da irin waɗannan. A zuwa wasu har a gurin an nuno shi yana magana, ai ya Gumari ya ɗage shi Tijjani, wasu a gurin suna Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar alaikum. Eh, kun ji me ra'ayinsa? To bari ma ku ji ga littafi na ƙarshe, bari in karanta muku kafin mu tsallaka wani babu. Yana da littafi mai suna Al-Burhanul Jali, a cikin shafi na 53 zuwa 57 ga abin da Gumari yake faɗa akan Ibnu Taymiyya. Bari ku ji ƙarara, ba wani wawa kawai ka zo kana cewa wai Gumari ya yi magana, ya Gumari ya zagi Shehu Tijjani. Zo ka ji gashi, ya ce bal balagatil adawatu min Ibn Taymiyya, ƙiyayyar da Ibnu Taymiyya yake wa Allah, yake wa Annabi, yake wa iyalan gidan Annabi, ta kai ila darajatil mukabara, zuwa girman kai da take gaskiya, wa inkaril mahsusi, ga hujja ƙarara amma Ibnu Taymiyya sai ya take ta. Wannan kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, musamman mu da muke bibiyar littattafan Ibnu Taymiyya. Wallahi tallahi mun san Ibnu Taymiyya haka yake. Wa inkaril mahsusi, yace fasarraha bi kulli jur'atin, Ibnu Taymiyya ya bayyana bi kulli jur'atin, da dukkan tsaurin ido, wa waqahatin, da iskanci, wa lu'umin, da shedananci, wa nazalatin, da wato da tashanci, shine annazala irin na Ibnu Taymiyya, wa nifaqin, da munafurci, wa jahalatin, da jahilci irin na Ibnu Taymiyya. Ya ce wai annahu lam yasihha fi fadli Ali alaihi salam hadisun aslan. Wai Ibnu Taymiyya ya buɗi baki ya ce wato ba wani hadisi ƙwaya ɗaya da ya inganta cikin falalan Sayyidina Ali, in ji Ibnu Taymiyya. In ji Gumari ya ce qabbaha Allahu ibn Taymiyya, Allah ya walakanta Ibnu Taymiyya, Allah ya tozarta Ibnu Taymiyya, wa akhzahu, Allah ya kunyata shi, wa jazahu bima yastahiqu, Allah ya yi wa Ibnu Taymiyya sakamako da abin da Ibnu Taymiyya ya cancanta. Wa qad fa'ala, kai Allah ma ya aikata, dan ya walakanta Ibnu Taymiyya, ya tozarta shi. Walhamdulillahi, godiya ta tabbata wa Allah, iz ja'alahu, ta yanda Allah ya maida Ibnu Taymiyya imama kulli dallin, shine jagora da yake daga tuta a rundunan batattu. Duk wani batacce Ibnu Taymiyya ne jagoran shi, mudillin, haka wani mai batarwa ma Ibnu Taymiyya ne jagoran shi, ba da bayansa. Waje ala kutubahu, mun gode wa Allah da Allah ya maida littattafan Ibnu Taymiyya hadiyatan ila dalali, ita ce juji da take shiryarwa zuwa ga bata. Fama aqbala alaiha ahadun, babu wanda zai rungumi littattafan Ibnu Taymiyya ya fuskance su, wa'tana bi sha'aniha, ya lura da sha'aninta, ya dinga karanta littattafan Ibnu Taymiyya, illa wasara imama dalalatin, face wannan mutumin da ya rungumi littattafan Ibnu Taymiyya sai ya zama to limamin bata fi asrihi, a zamaninsa. Kamar yanzu duk batattun Najeriya gaba ɗaya ku lura, duk batattun duniya da Najeriya da Afirka gaba ɗaya ku lura, wallahi tallahi jagoransu Ibnu Taymiyya ne. Duk bata da ake ciki yanzu jagoransu Ibnu Taymiyya ne. In ka ɗauko ISIS, shugabansu Ibnu Taymiyya, Daesh kenan ko, shugabansu Ibnu Taymiyya, Boko Haram, Taliban, Alƙa'ida, duk almajiransa ne. Duk wanda ya rungume shi sai ya zama da ya rungumi transformer na bata. Kuma dama sifansu ne du'atun ala abwabi jahannama.
Masu kira a kofan wuta, man ajabahum, wanda duk ya amsa musu, qazafuhu fiha, za su jefa shi a cikin wutan jahannama. Kowa yi wa kansa faɗa, ka san wa ya kamata ka bi. Ga abin da Gumari ya faɗa akan Ibn Taymiyya. Yanzu kaga adalci da salafiya za su yi guda ɗaya, musamman kai honorable, adalci ƙwaya ɗaya da za ka yi mana shine wannan maganganu na Gumari, da Allah gobe ka ɗauko su ka yi mana bita a kansu, ka ce ga abin da Gumari ya faɗa akan Shehul Islami, yadda muka faɗa ya ce akan Shehu Tijjani, to yanzu ya faɗa akan Shehul Islami Ibn Taymiyya, don haka Gumari ya zama adali. Sai ka faɗi wannan miji. Ya ce wal kullu fi sahifati Ibn Taymiyya imami dallina wa shaykhil mujrimina. Duk abin da muka faɗa ɗin nan yana cikin littattafan Ibn Taymiyya. Ya ce bari ku ji sifan da ya ba Ibn Taymiyya: imami dallina, shine jagora na batattu, magariyan tikewan batattu Ibn Taymiyya ne. Wa shaykhil mujrimina, shine duk wani ɗan iskan duniya Ibn Taymiyya ne shehinsa. Ba ni na faɗa ba, Gumari ne. Shaykhil mujrimina, duk wani kangararre fajiri ɗan iska, Gumari ya ce Ibn Taymiyya ne shehinsa. To kaga mu ba mu da wani kadiya. Karka ƙara za ka ce Gumari ya ce Shehu Tijjani kaza, ya ce to ya ce Shehu Tijjani kaza, to ya ce wa Ibn Taymiyya kaza. Gumari har ya gayo kana kafa hujja da shi, in ban da ɗibgewa da rashin basira irin na bawabi da hizlani irin na bawabi, ka zo kana ɗauko Gumari, to ya ce akan Shehu Tijjani, sai mi ya faɗa akan Ibn Taymiyya? In ya zama waliyi a can, nan ma waliyi ne. To wannan yan uwa, wato abinda Gumari ya faɗa, wani zai ce ai Gumari ba wanda ya rayu da Ibn Taymiyya bane, ba mu'asirinsa bane, ba kaza ba, ba kaza ba. Wanda yanzu ni ina challenges ga wannan, ku harba wa dubba wahabiyan duniya wannan challenges din, ya irgo min malamai cikin yatsunsa haka guda 10 wanda suka yi zamani da Shehu Tijjani suka kafarta Shehu Tijjani. Ku ba su wannan, ku ba su wannan. Ka irgo mana malamai 10 da suka yi zamani da Shehu Tijjani suka kafarta Shehu Tijjani. Ni kuma bil muqabil ka ce in irgo maka malamai 20 wanda suka yi zamani da Ibnu Taymiyya suka ce bakin arni ne, ka ce in irgo maka. Dan Abdul Wahhab kan dama kusan duk lokacin sa ma malamai sun yi ittifaki dan iskan gari ne, dan mujirimi ne kawai, mujirimi ne kusan wannan. Da ka yan dariƙa wanda ma bai sani ba, ku tambayi dan izala ya baka malamai guda 10 wanda suka yi zamani da Shehu Tijjani a lokacin suka kafirta Shehu Tijjani. Bil muqabil mu ma ya ce mu kawo malamai 20 wanda suka yi zamani da Ibn Taymiyyah suka ce bakin kafiri ne. Ba he na je wani guri ba, cikin littattafan gidansu da suka rubuta dan ba wa Ibn Taymiyyah kariya, a ciki zan lissafo maka malaman da suka arnantar da shi. Haka dan Abdul Wahabi a zamaninsa zan lissafo maka malaman da suka arnantar da shi. Ai Shehu Tijjani rumfar duniya ce alaji, ba a samun masu haura Shehu Tijjani sai daƙiƙai irin ku jahilai. Sai daƙiƙai irin ku jahilai. Allah ya riga ya kare himar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda suka yi zamani da Shehu Tijjani a mazaunin wato kudubin raha suke kallonsa, shine kawai malam magaryar tikewa Sidratul Muntaha ka yake kallon Shehu Tijjani. Ka gaya wa bawahabiye ba mu malamai 10 a zamanin Shehu Tijjani wanda suka kafarta Shehu Tijjani. Bil muqabil mu ma ka ce mu baka 20 ma a lokacin Ibn Taymiyyah da suka kafarta Ibn Taymiyyah. Amma dan ya gwada maka zan iya baka, barin dan san maka yanzu wannan. Kun ga ai malaman wannan Gumari ne, ra'ayin Gumari ne ko? To bari ku dan ji, dan ku ji meye malaman musulunci suka faɗa akan Ibn Taymiyyah. Kamar Ibn al-Jauzi da yake da littafin sannan Dafa Ushawar Tashbih bi Akufut Tanzi, ya kawo a cikin littafin nan daga cikin malaman da suka yi fata-fata da Ibn Taymiyyah akwai irin su al-Imam al-Allama Sheikhul Islam fi zamanihi Abul Hasan Ali bin Ismail al-Qunawi. Ga abin da yake faɗa, ya ce wattafaqal huzzaqu, duk malamai masu kaifin basira sun yi ittifaqi fi zamanihi, a zamanin da Ibn Taymiyyah yake, min jami'il mazahibi, na dukkan mazhabobi, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya, Zahiriya, da dukkan mazhabobi sun yi ittifaqi ala su ifamihi, cewan Ibn Taymiyyah yana da dattin ƙwaƙwalwa, wa kasarati khada'ihi, cewan mutum ne kullum kuskurensa ya fi daidai ɗinsa yawa, wa adami idrakihi, daƙiƙi ne, sai a yi ta nuna mai abu baya riska da wuri.
Ba ni na faɗa ba fa, wannan a littafi nake karantawa. Lil ma'akhiz daqiqa, ga abu nan wanda ya kamata ya riska sai ya kasa ganewa. Wa tasawwuriha, baya iya gano ta. Ta ya aka yi malamai suka san haka? Ya ce arafu zalika, malamai sun san wannan sifan akan Ibnu Taymiyya ne bil mufawadati, ta yadda suka dinga tattaunawa da shi fi majalisil ilmi, a mazauni mazauni na ilimi. Duk lokacin da su tattauna da shi sai su gane kawai daƙiƙi ne, baya ganewa. Ibnu Taymiyyan kadai, a duba shafi na 125. Ya ƙara kawowa maganan Abul Hasan, yake cewa wa ƙala aidan, ya ce Ibnu Taimiyya, kaga Ibnu Taimiyya min a azamil kazaba, a duniya yana daga cikin manyan maƙaryata, wal fajara, yana daga cikin fajirai, wa annahu la dina lahu yu'tamadu alaihi, Ibnu Taymiyya bai da addini da za a dogara da shi. A duba a shafi na 30 zuwa 29. To ga wata magana, Al'allama Ibnu Hajar al-Haytami, Ibnu Hajar al-Haytami, yawwa, Ibnu Hajar al-Haytami, bari ku ji me ya faɗa akan Ibnu Taymiyya. Yace Ibnu Taymiyya abdun, shedanin bawa ne, khazalahu Allah, Allah ya tabar da shi, Allah ya tabar da Ibnu Taymiyya, wa adallahu, Allah ya batar da shi, wa a'amahu, Allah ya makantar da shi, wa asammahu, ya kurmantar da shi, wa azallahu, Allah ya kaskanta shi. Wa bidhalika, kun ga maganan nan da na faɗa na sifofin Ibnu Taymiyya ɗin nan, sarrahal a'immatu, haka manyan malaman duniya suka faɗa. Ni ba ni ba ne, kar ka jawo shi. In ma ka zage ni ka zalunce ni, me na maka? In ka zage ni ka zalunce ni. Malamai ne suke faɗa, ba kuma yan ɗariƙan Tijjaniya ba ne, malaman duniya, wasu ma sun rayu da Ibnu Taymiyan nan. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba ni na faɗa ba. In kai wannan abin ka zalunce ni. Karantowa na yi, mai karanta ai bai kamata ba ni na karzo min bara ta aka bani, bai kamata ka ji haushi na ba. Ya ce sun ce Ibnu Taymiyya wato shaidanin bawa ne ko? A nan muka tsaya. Ya ce wa bizalika sarraha la'immatu, haka malamai manya-manya suka faɗa na musulunci, bayyanu fasada ahwalihi, sun bayyana mana gurɓataccen halin Ibnu Taymiyya, wa kadhiba aqwalihi, da ƙarairayin zancensa. Wa man arada zalika, wanda yake son ya ga abin da malamai suka faɗa kan Ibnu Taymiyya, fa alaihi bi mutala'ati kalamil imamil mujtahidi, to ya je ya leƙa maganan babban malamin nan mujtahidi al-muttafaq ala imamatihi, wanda aka yi ittifaqi akan cewan shi jagora ne, wa jalalatihi, da girman darajarsa, wa bulugi martabatil ijtihadi, da yanda aka yi ittifaqi cewa malamin da ya zagi Ibnu Taymiyyah nan ya kai martaba na ijtihadi. Wani malami? Shine Abil Hasan Sibki. Allahu akbar. Ka je ka duba maganan Abil Hasan Sibki, ya rayu da Ibnu Taymiyyah, Abil Hasan Sibki. Ka duba kuma wa waladihi Attaj, Tajuddin Subki kenan, shi ma ɗansa, shi ma zaka ga mu'asirin Ibnu Taymiyyah ne. Ga abin da suka faɗa kan Ibnu Taymiyyah. Sannan wa Sheikh Al-Iz bin Jama'a, ya duba maganganun Sheikh Al-Iz bin Jama'a, wa ahli asrihim, da malaman da suka rayu da Ibnu Taymiyyah, duk zaka ga maganganun su akan Ibnu Taymiyyah, wa ghairihim, da ma wasu malamai mina Shafi'iyya, a Shafi'iyya akwai wanda suka ce Ibnu Taymiyyah shedan ne, wal Malikiyya, a cikin Malika akwai wanda suka ce Ibnu Taymiyyah shedan ne, wal Hanafiyya, a cikin Hanafa akwai wanda suka ce Ibnu Taymiyyah shedan ne. Ba ni na faɗa ba, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wannan muna faɗan abin da malamai suka faɗa ne. Akwai Al'allama Ala'uddin Muhammadul Bukhari Al-Hanafi, ɗaya daga cikin manya-manyan Sa'aduddini Taftazani, almajiran Sa'aduddini Taftazani. Ga abin da yake faɗa, ya ce annaman adlaka ala Ibn Taymiyyah ta Shaykhal Islam, duk wanda yana sane ya kira Ibn Taymiyyah Shaykhul Islami, ya kafuru bi hadha al, zai iya zama kafiri. Ya kafuru bi hadha al, zaka iya zama kafiri. Ibn Taymiyyah zaka kira Shaykhul Islami, Ibn Taymiyyah. To dan haka yan uwa, waɗannan abubuwa da mu muke faɗa, wato Wahabiya, ku yi haƙuri, ku kai zuciya nesa, ku yi haƙuri, ku kai zuciya nesa. Magana ce ake yi ta ilimi, ba wai mun gidan mu ci mutuncin ku ba ko dan mu yi kaza ba. Amma dai abin da na faɗa muku shine shi a honorable na sha faɗa tun jiya, na ce ni inda zan ba da shawara.
Honorable yana jin shawara, to da kamata ya honorable ya koma ɓangaren siyasa. Honorable a koma ɓangaren siyasa, a ci gaba da siyasa, a tattauna a ɓangaren siyasa da sauransu, Kwankwasiya, Gandujiya, APC, PDP, wannan ya fi dacewa da kai, ya fi dacewa da kai. Amma fannin ilimi ba naka ba ne. In kai ta shigowa za ka yi ta jin kunya, wallahi tallahi za ka yi ta jin kunya. Jiyan ma ban san da wannan ba ne, da tantani na karanta shi. Amma ka je kana ɗauko wai Gumari ya ce akan Shehu Tijjani, to Gumari ma ya ce akan Ibn Taymiyya. Yanzu za ka gaskata shi? Kaga kallo ya koma sama ko yaƙi ya ci matan libida. Dan Allah da Annabi Wahabiya, ku sama wa kanku lafiya. A duniya yanzu, wa billahi allazi la ilaha illa ba, na rantsi da Allah, ba ku da wasu mutane a duk firƙoƙin musulunci da za ku iya jarraha su face suna da abin da za su mayar muku 100%. Ba suna da abin da za su mayar muku. Haka ku hutar da kanku, kuna ɓata kanku lokaci. In ni kace za ka biye ta tawa wai honorable kace za ka shiga gona ta, na rantsi da Allah hawan jini zai kama ka. Wallahi tallahi hawan jini zai kama ka. Hawan jini zai kama ka. Gwanda ka saba wa kanka lafiya, ka nema wa kanka lafiya, ka ci gaba da wani abu. Amma ni taɓa ni ba sauƙi ba ne. Da abin da ka san za ka iya faɗa akan Shehu Tijjani, wallahi tallahi ina da ɗarin su na ajiye akan malamin ka zan fito in faɗa. Kuma wannan maganar kullum ni nake ba yan ɗariƙa shawara, ku hutar da kanku. An shige yayin wani wai wani bawabi ya sa ma kunci, ya sa ma kunci saboda me? Saboda me? Ba wani ina dariya zan niƙa ka kayi lilis, kayi lilis. Yanda na san in ka taɓa Shehu Tijjani na kan ji raina ya kuntata, kai ma na san in na riƙe maƙogaran Ibn Taymiyya na jijjige shi ranka ɓaci yake yi. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Yanda zuciyata take famfo da jini, kai ma naka famfo da jini take yi. Yanda nake kaunan Shehu Tijjani haka kake kaunan Ibn Taymiyya. To me a ciki? Ba wani abin da zai sa wai ni dai wai ka zo ka samun wani bakin ciki. In ka taɓo ni ka gani zai sa na gaya muku, ni daga kayi min to ka tabbatar dubunnan Wahabiya za su kwana cikin bakin ciki. Wannan ba wani magana akan haka, wallahi haka za a yi ta tafiya. Kuma yan ɗari haka nake muku bayani. Wannan shine magana ta gaskiya. Suna taɓa ku, ku taɓa su. Sun zagi Shehu Tijjani, kar ka tsaya kana ta wani karaya wallahi Shehu Tijjani ba haka yake ba. Ai kai ka san Shehu Tijjani ba haka yake a wajen ka ba, ka san ba haka yake ba. Tunda ka san Shehu Tijjani ba haka yake ba, bar cewa Shehu Tijjani haka yake ko ba haka yake ba, bar wannan. Je ka rarumo Ibnu Taymiyya ka gurza shi, ka gurza shi. Ina gaya maka a haka za a yi ta tafiya. Ga ka daina Gumari ya taba Shehu Tijjani, Gumari ya taba Ibnu Taymiyya, Gumari ya taba Ibnu Taymiyya. Daga wannan shine dan takaitaccen jawabi. Yana ɗaya daga cikin wautanku da rashin shirmanku da rashin sanin ya kamata. Allah ya sa ku gane, Allah ya sa ku mu dace albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ganar da mu albarkan Sayyidina Rasulullahi. Allah ya ganar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah kuma ya shiryar da ku albarka Annabi. Allah ya ganar da mu da su gaba ɗaya albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na ƙara jin wata ƙida'an wanda yayi wata maganan kuma zan ƙara dawowa. Eh, in na ji wata ƙida'an zan ƙara dawowa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ku yi mu yi. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.